Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda fafatawa Ahmad da Haruta ta ɗauki wani sabon salo. Haruta yana cikin tunanin yaya, yaushe ne kuma ina har Ahmad yake samar da mutum mutumi ba tare da ya gani ba. A lokacin Ahmad ya ƙara bayyana a saman kansa, ya kawo masa suka, Haruta ya kauce, amma duk da haka sai da takobin ta gogi gefen fuskarsa. Nan ba fafatawa ta dawo sabuwa. Ahmad ba shi da niyyar yi wa Haruta bayanin me yake faruwa, saɓanin Zakid. Bayan kimanin minti 5 ana wannan fafatawa, Haruta ya ƙara kirawo duniyar takobi ya halaka Ahmad da ita. Abu kamar wasa, daga 1 zuwa 2, daga 2 zuwa 3, haka har sai da Haruta ya kashe Ahmad sau 9. Ahmad kuma yana dawowa. A lokacin Haruta ya tabbatar da cewa lallai mutum mutumi yake faɗa da shi. Babbar tambaya a nan ita ce, ina Ahmad ɗin gaskiya yake? A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Wataƙila amsar wannan tambayar tana wajen da Shata yake tsaye. Idan ka lura za ka ga wani Ahmad ɗin a tsaye yana yi wa Shata magana, a yayin da shi kuma Haruta yake faɗa da wani Ahmad ɗin. Lamarin da ya ƙara tabbatarwa da Haruta cewa lallai da mutum mutumi yake faɗa. Kafin ya yanke shawarar me zai yi, Ahmad da Shata suka haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda suka saukarwa da wannan runduna tasa azaba. Hannun Aradi maɗaukaki ya sauka a kan rundunar. Cikin ƙanƙanin lokaci rundunar ta baje a ƙas, babu wani mai sauran ƙarfi a jikinsa da zai iya kawo masa hari ko kuma wani farmaki. Suna gama da rundunar, su biyan suka rankayo suka dawo wajen da Haruta yake faɗa da ɗayan Ahmad ɗin. Suna ƙarasowa suka shiga cikin faɗa. Ahmad guda biyu haɗe da Shata, shi kuma Haruta shi kaɗai. Shata ya ɗauko sabuwar garaya daga cikin jakar tsafinsa ya kuma fara kaɗawa. Ahmad ɗaya ci gaba da faɗa da Haruta. Ɗayan kuma neman waje ya zauna, sannan kuma ya tankwashe ƙafa ya fara tara nagirinki. Ko da ganin haka sai Haruta ya gane abin da suke shirin yi. Cikin sauri ya ƙara kiran duniyar takobi domin ya halaka su da ita a lokaci guda. Amma kafin duniyar takobin ta gama bayyana, yawan nagirinkin Ahmad ya kai matakin da zai iya janyo duniyarsa ta shigo cikin wannan duniya ta Kuyuri Sai. Ya yi ƙoƙarin yin hakan, amma kama a baya hakan ba ta faru ba. Sai dai kuma ya rage ƙarfin duniyar Kuyuri Sai, wanda hakan ya rage ƙarfin fasaha Haruta. Ya kuma ba wa har-haren da ɗayan Ahmad ɗin da kuma Shata suke kaiwa Haruta dama su same shi. Wani abin mamaki, kiɗan da Shata yake yi sai ya fara danne fasaha Haruta. Takubban da ke cikin duniyar takobin sun bayyana, sun kuma kawo masa hari, amma kuma ba sa sauri, ba kamar lokacin da suka kai wa Ahmad hari ba. Kai ka ce takubban kansu bacci suke ji, suna ƙara kusantar Shata da Ahmad. Garaya tana ƙara ƙarfi, sannan kuma suna ƙara rage sauri. Ka ji sirrin kiɗa. A ɗaya ɓangaren kuma Saif Albarzak ta samu bayan Haruta ta sara, duk da bata tsarge shi gida biyu ba, amma ta ratsa fatarsa, domin kuwa jini ne yake ɗisa daga tsininta. Shata ya gyalgyale da dariya. Wato Ahmad, maganar ka haka take. Fakewa kawai yake yi da duniyar yana tare har-harenka. Amma idan da a waje ne bai isa ya tare har-harenka ba kuma ya zauna lafiya. Kuma in dai za ka ci gaba da karya alƙadarin duniyar da nagirinkinka, to kuwa za mu iya halaka shi.
Ga dukkan alamu shi ma Haruta ya fuskanci haka, domin kuwa cikin tsananin zafin nama ya yi wajen da Ahmad yake zaune yana zuƙo na girinki. Shata ya yi sauri ya shigo gabansa domin ya tare shi. Amma abinka da tsohon ma'aboci izza, cikin sauƙi ya zille masa ya kuma bayyana a gaban Ahmad. Cikin ƙwarewa ya ɗaga takobi ya kuma tsarge Ahmad gida biyu. Nan take duniyar ta koma daidai, na girinkin Ahmad ta ɓaci ɓat, ƙarfin Haruta ya dawo. Sai dai kuma wani abu da Haruta bai kula da shi ba a daidai lokacin da yake ta ƙoƙarin kashe wannan Ahmad ɗin, ya kuma ɗauke idonsa daga kan Zakid. A lokacin wani Ahmad ɗin ya bayyana a inda Zakid yake zaune, ya sa hannu ya tsinke ankokin da ke jikinsa. Kawai ƙarar dira ankwar a ƙasa Zakid ya ci. Yana waiwayowa ya hangi Zakid ya miƙe tsaye yana kaɗe ƙurar da ke jikinsa, babu ankwa a jikinsa kuma babu wani takunkumi. Cikin tsananin fushi Haruta ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a gaban Ahmad ɗin da yake kusa da Zakid, ya tsinke masa kai. Sannan ya juyo wajen Shata, shi ma ya kai masa sara. Kafin takobin ta dira, ya sake ta akan iska ya kuma dawo wajen Zakid inda ya samar da wata takobin ya kai wa Zakid sara. Zakid ya tare saran da tasa takobin wadda ya ɗauko daga cikin jakar tsafinsa. Take a wajen sabon faɗa ya kaure. Wani abin mamaki da takubban Haruta shi ne su kansu takobin suna iya kai sara da kansu. Kai ka ce ababe ne masu rai da tunani. Misali, takobin da Haruta ya amfani da ita a kan Shata da kanta ta ƙarasa ta sauka a kansa, kuma har yanzu takobin faɗa take yi ba ta haƙura ba. Kai, ba da ban Shata ya yi sauri ya tare ta da jitar da ke hannunsa ba, da tuni ta tsinke masa kafaɗa. Da yake Shata ba gwanin faɗa da takobi ba ne, kuma za ka iya cewa Shata ya fi ƙwarewa a fannin faɗa daga nesa, tunda dai duk yawanci kayan faɗansa na kiɗa ne da su yake amfani ya ba da sauti, sannan kuma sautinsa ya masa abin da yake so. Wannan dalili ya sa za ka ga takobin Haruta ta hana shi sakat a daidai wannan lokaci. Kai, tabbas ba zai ɗauki tsawon lokaci ba za ka gane cewa idan da aka ci gaba da wannan faɗa, wannan takobi guda ɗaya tak da Haruta ya bari ta isa ta kai Shata ƙasa. Sai dai kuma ana cikin haka ƙofa ta bayyana akan iska. Ahmad ya taka ya fito daga ciki. Shata da Zakid suka yi tsalle suka dawo gefensa. Shi ma Haruta tsalle ya koma baya, suka tsaya suna kallon juna a wani salo na ɓacin rai. Haruta ya dubi Ahmad fuska a murtuke. Wato a duniyar na girin ka ɓuya. Kana ciki kana aiko da mutum mutumi suna yi maka aiki ko? Ahmad ya kaɗa kafaɗa. To akan me zan yi faɗa da kai bayan taimakon ka ake yi? Ana rage min ƙarfi kai kuma ana ƙara maka, sannan kuma ka yi tunanin zan fito mai faɗa da kai fuska da fuska? Amma ka ga yanzu daidai da daidai kenan, tunda mun zama mu uku kai kuma kai kaɗai. Haruta ya buɗe baki zai mai da martani, amma kawai ya canza shawara ya kira ɗalasimi duniyar takobi. Kafin takubban Haruta su gama bayyana, Zaki da ya shige gaba ya karɓi ragamar faɗan. Ahmad, koma gefe, yi ƙoƙari ka rage wa duniyar ƙarfi ta hanyar nagirinkinka kamar yadda kai a yanzu. Shata, kai kuma ka zagaya ta baya ka jira dama. Ba musu, Ahmad ya nemi waje ya zauna. Shata kuma ya zagaya ta bayan Haruta yana jiran damar da Zaki ya gaya masa. Shi kuma Zaki zare takobinsa ya yi. Sannan ya kira babbar fasaha, fasahar da Ahmad ya daɗe yana so ya koya amma kuma ya kasa. Wilberforcean Sword Dance. Ahmad na jin wannan ɗalasimi wani murmushi ne ya zo fuskarsa. A duk sanda ya amfani da wannan fasaha yakan rasa lokaci, sannan kuma ya tsinci kansa a can wani waje da bai san ina ba ne.
Ba ma tare da ya san yadda ya je wajen ba. A wajen Zakid ya koyi wannan fasaha. Hasali ma, a iya saninsa Zakid shi ne ya samar da wannan fasaha daga babu. Kuma ga dukkan alamu a yau zai ga asalin yadda ake amfani da wannan fasaha. Wani farin hayaƙi ne ya fara fita daga ƙarfen takobin yana juyewa zuwa hazo. Kafin ka ce me wannan hazon ya taru ya yi kauri ta yadda ba ka iya ganin koda na kusa da kai. A lokacin da Haruta ya gama kiran fasaharsa ta duniyar takobi, a lokacin shi ma Zakid ya saukar da takobinsa ta Wilberforcean Sword Dance a kansa. Ɗaruruwan takubba wanda Haruta ya sama suka haɗu da takobin Zakid guda ɗaya. Wata ƙara maɗaukakiya ta yi sama, tartsatsin wuta ya cika wajen. Idan ka ɗaga kanka, za ka hangi samaniya tana kaɗawa, ƙasa kuma tana girgiza tana daddarewa. Iska ta dare gida biyu, ta tarwatse. Ana tsaka da haka aka jiyo kiɗan Shata ya fara tashi a daidai lokacin da Nagirinkin Ahmad ta cika wajen. Babu wanda ya san abin da kiɗan Shata yake yi, amma ga dukkan alamu tabbas yana rage wa takubban Haruta ƙarfi da kuma sauri. Duk ana cikin wannan, Saif Albarzak ta lallaɓo ta baya ta kawo Haruta sara. Takobi ta bayyana akan iska ta tare takobin Saif Albarzak. Amma Saif Albarzak ta yanka takobin gida biyu, sannan ta ƙarasa ta sari bayan Haruta. Jini ya yi feshi daga wajen da ta sara. Wani wawa keken ciwo ya bayyana a bayan Haruta. Haruta ya yi ƙoƙarin kiran ɗalasimi domin ya warkar da ciwon ko kuma ya tsayar da jinin da yake malala daga bayansa. Amma ga dukkan alamu hakan ba ta samu ba. A lokaci guda kuma Zakid na gabansa, takubbansa a haɗe, babu abin da yake tashi sai tartsatsin wuta da darewar iska da kuma tsagewar yanayin halitta. Babu dama Haruta ya juyo bayansa ya tare Saifu Albarzak, domin kuwa yana juyawa Zakid zai aikata shi. Amma kuma rashin juyowar tasa ba mafita ba ne, domin kuwa hakan ne ya sake baiwa Saifu Albarzak dama ta ƙara saukan masa da wani saran, sannan wani, sannan wani. Duk inda ta sara sai kaga jini ya yi feshi. Kafin ka ce me wannan, Haruta ya yi face-face da jini. Zakid da Saifu Albarzak suka ci gaba da saransa, sai da suka tabbatar sun yi masa ligi-ligi, babu sauran ƙarfi a jikinsa. Kai sai ma da suka tabbatar ko kare kansa baya iyawa, sannan suka ɗan tsaya suka ja da baya. Tuladan nan galak, tuladan nan galak. Ahmad ya saukan masa da harin Miyura har guda biyu a tare, duk kuwa da cewa jini ne ko ina yake sauka a jikinsa. Amma Ahmad bai kula da wannan ba, ya matse izzarsa, ya hana shi sakat, ya hana shi ƙofar tsira, ya toshe masa duk wasu hanyoyi da zai iya kuɓuta. Zakid shi ma haɗawa yayi da tasa takobin, sannan suka ƙara tsalle a lokaci guda suka saukan masa da hari. Kafin ka ce mai wannan, Haruta ya je ƙasa. A wannan lokaci Zakid ya juyo wajen da Ahmad yake. Ahmad, kada ka daina amfani da nagirinkinka, ka ci gaba da abin da kake yi, domin ina da yaƙinin kana tsayawa wannan hatsabibin zai miƙe, domin bai mutu ba. Abin da kawai ya hana shi warkewa shine nagirinkinka. Kai ma Shata ka ci gaba da kiɗan da kake yi, hakan zai hana shi farkawa. Yanzu kawai abin da ya rage mana shine mu samu ankwar da za mu ɗaure shi da ita, sannan kuma mu nemi hanyar fita daga cikin wannan waje kafin Ururu su ƙara ƙulla mana wani sharri.
Ba tare da musu ba, Ahmad da Shata suka hau aiki. Kafin ka ce kwabo, tuni waje ya juye zuwa ja launin na girinkin Ahmad.
Kakkauran hazo ya gauraye gurin ta yadda na nesa ba zai iya ganinsa ba. Hatta Shata da ke kusa sai yayi da gaske yake ganin Ahmad. Hakan ya yi matuƙar Tasiri wajen danne Haruta da kuma karya alƙadarin duniya. Abu guda ɗaya da ya rage shine su ƙarasa shi. Tuni a cikin zuciyarsa Ahmad ya fara lissafa irin hanyoyin da za su yi amfani da su wajen halaka Haruta da kuma irin cece-kucen da hakan zai janyo a duniya. Tabbas babu wata jarida da ba za ta rawaito labari akan mutuwar ƙanin babban sarki Kuyuri Sa'ai ba. Shin wani mataki Ururu za su ɗauka bayan su Ahmad sun kashe Haruta? A daidai lokacin da Ahmad yake wannan tunani, Zaki da lalibe yake yi a cikin jakar tsafinsa. Ya fito da wannan, ya fito da wancan. Duk abin da ya fito da shi sai ka ga ya girgiza kai ya mayar da shi. Ahmad yana zaune yana kallonsa. Tunda suka haɗu, ba su yi wata magana kwakwara da kakan nasa ba. Amma hakan ba shi yake nuna Ahmad ba shi da tambayoyi ba. Banda tambaya, akwai kaɗaici da yake cinsa. Tun yana yaro rabansa da kakansa Zaki. Haransa yana ji kamar ya tashi da gudu ya je ya rungume kakan nasa. Kafin ya fita nemar wa mahaifiyarsa magani, Zaki shine malaminsa kuma shine abokinsa. Kada mai saurare ya manta, Zaki shine ya koya masa fasahar waswasi kuma shine ya taimaka masa ya mallaki aljaninsa Gal'iyu, wanda Ururu suka kashe. Bayan Zakir ya fita neman Hidaya, Ahmad bai ƙara samun wata kulawa ta fannin izza ba. Kuma tun daga wannan lokaci, Ahmad bai ƙara haɗuwa da kakansa Zakir ba. A lokacin da aka yi yaƙin sarakunan Jinzidal, Ahmad bai san kakan nasa suna tare da Hidaya ba. Kuma Ahmad bai san kakan nasa tuni yana gida ya dafa masa abinci yana jira ya dawo ba. Bayan nan mun ga yadda Zakir ya fita daga gida ya shiga duniya sakamakon kashe Hidaya da aka yi. Mun ga yadda ya taimaka wajen kammala wakan makabarta. Mun kuma ji yadda Ashura suka kama Zakir da Fatima, duk da bamu san yadda hakan ta faru ba. Kuma za ka iya cewa tambaya ta farko da take cin Ahmad ita ce, mai yasa iyayen nasa suka tara Ashura? Ko shi kansa a matsayinsa ya san cewa tara Ashura a wannan lokaci ganganci ne. Bayan dogon tunani, Ahmad ya yanke shawara ya jira ya ga gudun ruwan kakan nasa, tunda dai sun haɗu a an yi mai wahala. Shin kakan nasa zai fara yi masa bayani da kansa ko kuma sai ya tambaye shi? Amma dai ko ma menene, a wannan rana Ahmad ya ci alwashin samun amsar tambayoyinsa. Bayan ɗan lokaci, Zaki da ya gaji da binciken da yake yi ya kuma juyo ya fuskanci Ahmad ya ce, ba ni da wata laya ko ankwa da za ta iya ɗaure Haruta. Ahmad na jin haka ya matse fuska. Yanzu a ce duk talan kayan da Zaki da ya fito da su, babu abin da zai iya ɗaure Haruta? A lokaci na farko, Ahmad ya tsinci kansa yana ƙoƙarin auna girman jakar tsafin Zaki. Irin yawan tarukucan da Zaki ya tara a ciki ba za su misaltu ba. Wasu abubuwan idan aka ce maka sun fi shekara 100 ba za ka yi musu ba. Duk da kuwa jaka idan ka kalle ta daga nesa za ka ga jaka ce ‘yar ƙarama, amma kuma cikinta faɗinsa ba shi da iyaka. To amma wata tambaya da take damun Ahmad shine, me yasa dole sai sun ɗaure Haruta? Idan zai bamu matsala, mu yi masa hukunci mana kawai a huta, in ji Ahmad. Zaki dai girgiza kai, a'a, kashe shi zai yi wahala duk kuwa da baya motsi, sannan kuma za mu iya yin amfani da shi mu karɓi mahaifiyarka. Ahmad ya shiru, haka ne, to amma kuma Ahmad yana tsoron matsala. Kada sai sun saki jiki Haruta ya yi musu illa ta baya. Amma dai duk da haka Ahmad ya yanke shawarar ya bar al'amarin a wajen kakan nasa. Daga abin da kakan nasa ya amince shi za a yi. Matsalar Ururu ba sa amfani da aljanu, in ji Zaki. Duk wata farar laya aljani kawai take ɗaurewa ba mutum ba. Saboda haka ba za ta yi aiki akan Haruta ba wanda yake jinin Ururu. Akwai mai wata dabara a cikinku.
Akwai mai wata hanya wadda za mu iya ɗaure Haruta har mu je da shi filin wannan yaƙi ba tare da ya gudu ba?
To anan za mu dasa aya a cikin wannan littafi na Magajin Wilberforce, littafi na huɗu, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta da na subscribe na wannan tasha idan ba ba, sannan akwai Patreon account na mutanen da suke so su yi supporting wannan littafi, akwai link ɗin a cikin description. Bisalam.
Muna da Patreon account, akwai link ɗinsa a cikin description ga wanda yake so ya karanta advanced chapters kuma ya supporting littafin. Currently muna da chapter 119, chapter ta 120, 121, 122 zuwa 124. Sannan kuma tsakanin yau da gobe za mu sa musu chapter ta 125 har zuwa da bakwai. Wanda da yake da interest, ga link ɗin na a cikin description. Thank you.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Magajin
Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Wannan sharhi ne na babi na 118. Kada da a manta, sharhin zai dinga zuwa muku ne akan kowane babi ko kuma wata tambaya da kuke da ita ko kuma wani muhimmin abu a cikin wannan littafi ko tun daga littafi na farko har zuwa yanzu. A yau za mu tattauna ne akan hanyar ɗaure ururu da kuma farar laya. Kowa dai ya riga ya san farar laya wani shiri ne, wani ƙulumboto ne na sihiri da tsafi. Ana samun hatimi, hatimin nan za a rubuta shi, sai a ɗaure shi, sai a mai da shi ya zama laya. Idan aka yi amfani da shi akan wanda yake amfani da aljani, za a iya ɗaure shi, a ɗaure aljanin, a ɗaure shi. Mun ga yadda Ahmad ya fara amfani da wannan laya tun a littafi na farko sanda suka faɗa da Han Amuru. Har yanzu akwai farar laya, akwai wanda a cikin duniyar Izza su ba su da wani aiki banda haɗa ire-iren wannan abubuwa, da kuma shi suke faɗa, da kuma shi suke yin duk wani abu da suke yi a cikin duniyar Izza. Sai dai kuma kash, farar laya tana aiki ne kaɗai a kan mutanen da suke da aljanu. Yaya za ka yi ka ɗaure mutumin da yake amfani da fasaha irin ta aljanu, amma kuma ba da aljanu yake amfani ba? Duk da mun ga cewa Ururu su kaɗai ne ƙabilar da suke da irin wannan abu, wato suke amfani da fasahohi ba ta hanyar aljanu ba, suna amfani da dodo su yi amfani da wannan fasaha. Har yanzu ba mu san takamaiman yadda suke yi ba, amma dai tabbas mun samu tabbaci cewa suna yi. Abin tambaya a nan shi ne, yaya za ka ɗaure mutumin da baya amfani da aljanu? Shin akwai wata dabara, akwai wata hanya da za ka iya ɗaure mutum wanda yake amfani da fasaha ta Izza amma kuma ba da aljani ba? Za mu samu amsa wannan tambayar a karatu na gaba. Wani abu da za mu tattauna a kan wannan babi shine mun ga yanayin yadda Ahmad
ya je ya tsinke ankwar jikin Zakid, wanda ko da ba a faɗa ba mun san cewa wannan ankwa ita ce ta hana Zakid sakat, duk kuwa da ƙarfin Zakid. Hasali ma shine wanda yake koyawa, wanda ya fara koyawa Ahmad fasahohi na duniyar Izza. Amma mun ga cewa wannan ankoki sun hana shi sakat, sun sa ya kasa komai har sai da Ahmad ya je ya tsinke su. Tambaya nan ita ce, me yasa shi Zakid ɗin bai tsinke su da kansa ba? Me yasa Ahmad ne kaɗai ya je ya tsinke su? Amsa wannan tambayar ita ma za ta zo muku a karatu na gaba. Wani abu da nake son mu ƙara tattaunawa shine dabarar da Ahmad ya yi ya kuma ceto Zakid. Wato za ka fuskanci cewa tun lokacin da Ahmad ya ga Zakid, ko kuma mu ce tun kafin lokacin da ya gan shi, tuni Ahmad ya riga ya gama lissafi a cikin ƙwaƙwalwarsa ga wata dabara da zai yi amfani da ita ya kuma tsinke ankokin da suke jikin kakan nasa.
Domin dai yana ganin sa ya san cewa Ururu sun samu kwanciyar hankali cewa sun ɗaure shi. Kuma Ururu suna ganin cewa babu wata hanya da za a iya kuɓutar da shi ba tsinke ankokin nan ba.
A lokacin sai Ahmad ya sa a ransa cewa to bari ya samar da mutum mutumi. Bayan ya samar da mutum mutumin, samar da mutum mutumin kaɗai ba zai ba shi dama ya kuɓutar da Zakid ba. A'a, amma samar da mutum mutumin zai ba shi dama ya ɗauke hankalin Haruta daga kan Zakid.
Tunda duk wani motsi da Zakid zai yi a idon Haruta yake, domin Haruta ya riga ya san cewa babu wani wanda zai ba shi matsala sama da Zakid idan aka firin ɗinsa. To, saboda haka babban abin da Ahmad ya sa a gaba tun farkon fara faɗan shine ya zai ya ɗauke hankalin Zaki Haruta daga kan Zaki. Ya zai yi ya ba wa Haruta nutsuwa cewa zai iya faɗa da shi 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 kaɗai. Ta haka sai ya samar da mutum mutumi. Samar da mutum mutumin ya fara samar da na farko wanda Haruta ya ta kashewa. Tunda dai dama kowa ya riga ya san Haruta dole ya fi ƙarfin mutum mutumin Ahmad. Sai ya samar da na biyu wanda ya je wajen Shata. Ya kuma samar da na uku wanda ya laɓe. Sai da faɗa ya faɗa. Tukun sannan wannan wanda ya laɓe ɗin ya tabbata hankalin Haruta ya bar kan Zakid, sai ya sauri ya je ya tsinke angoshi. Domin a irin wannan abu dama ɗaya kacal mutum yake da ita. Idan da a ce lokacin da Ahmad ya je zai tsinke ankokin da suke jikin Zakid bai samu dama ya tsinke ba, to da Haruta ba zai ƙara barin ɓangaren Zakid ba, domin ya riga ya gane abin da suke so su. Kai wataƙila ma Haruta ya ɗauke Zakid kawai ya tafi, ya ce an gama faɗa. Ahmad ya riga ya san dama ɗaya kacal yake da ita, ya yi abin da zai kuɓutar da kakan nasa. Saboda haka sai da ya tama, sai da ya bari daidai da daidai ya gama ɗauke hankalin Haruta tukun sannan sai ya je. Kuma Allah ya ba shi sa'a ya kuɓutar da kakan nasa. Yanzu tambayar shi ne, shin wannan mutum uku Zakid, Ahmad da Haruta suna da hanyar da za su iya ɗaure Haruta har ma su je da shi su yi musayarsa da mahaifiyar Ahmad, ko kuma ba su da ita? Ku biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.